Ko zuwa canal ɗin nan, ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Haƙabiya littafi na biyu, wato tsiya da wasali. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda ta yi wani juyi tana guda tamkar ba ita ke kuka yanzu ba. Ta kare matsa jaririyar a jikinta, tana jin santa da kaunarta har cikin tsokar da ke tsakanin kirjinta. Sunanta Haƙabiya. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata. To kuma ɗaura kawai cikin littafin Haƙabiya, littafi na biyu, kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Ya bi ta da wani kallon sororo. Haba Zawwa, wannan wani irin suna ne? Ki saka mata na arziki mana. Ba gara irin su Hamdiya ba ko Huwaila? Allah, sunanta kenan a gurina. Shine fa sunan da nake ta ce maka na yi wa kakata Habi alkawarin zan saka mata shi duk ranar da na samu ɗiya mace. Shiru kawai yayi tuna girman alakar da ke tsakaninta da Habi. Har a bayan ranta ga ta nan sabuwa dal a gurin Zawwa. Sai ya girgiza kai yana mai jawo sandunansa ya miƙe tsaye. Duk ranar da ta girma sai kun yi sharaɗi da ita kan sunan nan. Za ki ce na faɗa miki, kuma ni da kaina zan tsaya mata ta kai ki har gaban kuliya manta sabo. Daga haka ya dogara ya fice daga ɗakin, ita kuma ta bi bayansa da kallo. Wani busasshen murmushi na bayyana a saman fuskarta. Kwafa ta yi alamun abin da ke kudindine cikin ranta ya fi zare yawa. Allah sarki, wannan kenan. Farkon littafin namu kenan na Haƙabiya, littafi na biyu. To kuma ɗaura kawai. Littafin da ya samu rubutu daga Lamtana, ni ko na kuɗan Salma. Mai son farin cikin ku, nishaɗin ku ke karanto muku, nake cewa ku muje. Garin Kano, shekara ta 1995, wato 1995. Ta waiga hagu da damarta, ta kasa kunne na 'yan dakiku, ba ta jin motsin komai ba, ba ta ji motsin komai ba sai na ruwan da ke wucewa ta rairaya. Ta hanga ga ƙofar gidan da ke garkame da kwaɗo ta waje. Ta maka mata harara, ta murguɗa baki, sai kuma ta daka tsalle ta kama 'yar katangar da ke gabanta. Kamar kyanwa haka ta haye saman katangar, kana ta dire a ƙasa inda ta wanzu a cikin kangon ginin da ke jikin gidansu ta baya. Ta sunkuya ta tsintsinci 'yan kayanta da ta fara jefowa wajen. Kana ta lafe daga lungun kangon, ta buɗe jakarta, ta ɗauko gazal da wata jar hoda. Ta zazzaga a hannunta, ta fara ƙawata fuskarta da ita. Ta daɗe tana kwalliyar kafin ta gama, ta miƙe ta zaro wata shuɗaɗɗiyar doguwar riga daga cikin jakar, ta ɗora a kan kayan shan iskar da ke jikinta. Ta saka ɗan ƙaramin tarhar rigar, ta rataye zunguroriyar jakarta. Har ta doshi hanyar fita daga kwangon, sai kuma ta dakata tamkar wacce aka tsayar. Ta waigo tana duban can ƙarshen ƙwangon inda wata curin kasa ke tare. A hankali ta saki wani yalwataccen murmushi, ta karasa ga ƙasar, ta tone kaɗan, ta zaro wani turare a kwalinsa. Ta rungume shi a kirjinta, idanunta a lumshe, sai kuma ta buɗe ta fesa shi kaɗan a jikinta tamkar wacce ba ta so ya kare. Ta maida shi ma'ajiyarsa, ta juyo ta fice daga gurin, ta nausa hanyar da za ta maida ta cikin gari. A ranta take gode wa Allah da kawunta da baya son jama'a su raɓe shi ya kaura daga cikin gari ya zo ƙarshen Kano yake zaune, inda babu 'yan sa ido, babu munafukai, babu haɗamammu, babu jarababbu. Maƙotansu tsalli-tsalli ne, idan ba taro ake ba, ba ka sanin da mutane a unguwar. Allah sarki, tun da tazarar kilomita 10 tsakaninmu nake jiyo kamshin tun da tazarar kilomita 10 tsakaninmu nake jiyo kamshin wanzuwarki a gurin nan. Ya furta sa'ilin da ya miƙe ya isa gare ta, ya kama tattausan hannunta, sai kuma ya sake hannun da sauri yana buɗe tafin. Gashi nan wani gun ya farfashe, wani gun ya yi jajir. Ya tamke fuska yana duban ƙwayar idanunta masu girma da sheƙi. Yanzu ma ta katangar kika fito ko? Ki daina dan Allah, zan fahimta idan har na ji ki shiru. Na sha faɗa miki hakan, ya furta a tausashe. Ta yi wul da ido tana duban siririn karan hancinsa. Ta sani dama sai ya yi korafi, don haka ta ɗau salon canja zancen. Kai kam ta yaya za ka ji kamshi na a tazarar kilomita 10? Ka kuwa san nisan? Na sani fa, saboda hakan na mallaka miki turaren Da na san zai yi wahala a samu mai irinsa domin kawai in dinga bambance ki cikin tarin mata. Ke, ko wani ya haɗa alakar jini da ke ko yake rayuwa a inda kike yi, da zaran na yi tozali da shi zan gane yana da alaka da ke. Ina jin ko da a hali na makanta ne ba na kasa shaida ki. Ham. Ta sanya hannu da sauri ta rufe bakinsa tana girgiza masa kai idanuwanta raurau. Allah ya raba ka da mutuwar tsaye. Ina roƙon mahaliccinmu da idan da hakan a cikin kaddararka ya maido mini ita kaina. Bana fatar wani abu mummuna ya same ka daga nan har izuwa ranar da babu ko da burbuɗinmu. Ina son ka sosai Huzaif, fiye da abin da idaniya ba ta iya ƙididdiga. Ya ilahi Hamdiya, ki aure ni gobe don Allah kin ji? Ya furta da wani irin yanayi da ya saka jikinta rawa, ta dunkule hannayenta cikin cinyoyinta tana kasa da idanunta. Ki dube ni don Allah, za ki aure ni? In zo gun kawu goben? Ta girgiza kai da sauri tana kallonsa da murmushi. Akwai lokaci, amma me yasa tunda muke tare yau tsawon shekaru guda kenan baka taɓa cewa in aure ka ba sai yau? Ban sani ba fa, kawai yanzu na ji kin zama gaba ɗaya a rayuwata. Ina jin kamar tazarar taku guda kawai zaki ba da a tsakaninmu da niyyar bari na zuciyata ta tarwatse na zama gawa. Da gaske da bugun zuciyarki rayuwata ke tafiya yadda ya dace. A dukkanin numfashin da zan ja na fezar da tunaninki nake yin sa, na kuma tabbata ke ce silar zamana hakan a yanzu. Ina son ki sosai da gaske. Ban ma san ta yaya zan fayyace shi ba. Ki gane kololuwar matsayinki a gurina. Ke ko wuka za a siyo a tsaga zuciyarmu a ƙididdiga irin soyayyarki da ke kewaye da ita. Ta saka dariya sosai tana duban wasu bakin Turawa da ke can gefensu suna ta ciye-ciye. Ni dai ina son irin lemun can. An gama da kuma me? Da kuma zamowar katawa ni kaɗai tal kin samu har abada. Bana haɗa ki da wata har abada. Na rantse da Allah. Ta kyalkyala da dariya sosai tana dukan teburin da ke tsakiyarsu. Yanzu to menene na rantsuwar saboda Allah? Na yarda fa, na sani babu wata da zaka duba da sigar da kake dubana da shi. Na yarda da kai irin yardar da nake jin ko bana raye ba za ka nemi wata da sunan soyayya ba. Ai fa ki bar ni na rantse. Kina gani jikina har rawa yake. Ban taɓa jin son wata halitta ba irin yadda nake jin naki. Kin kanainaye dukkanin ruhina. Bana kafara idan na rantse miki da mahaliccina wannan iskar da nake zuƙa ina fesarwa da alfarmarki nake yi. Da babu ke da tuni na daɗe da zama tarihi. Ke ce tsananin cikar dukkanin burina. Burin da saboda shi nake kara kusantar ki a kowace nahiya. Kar ki guje ni domin Allah Hamdiya. Kar ki juyan baya a kome da zai faru. Wata rana ki zamo mai yafiya a gare ni dan Allah. Huzaif ya isa dan Allah. Kana sawa ina jin ba daɗi. Ina saka wasu cunkushunshun lamura marasa ma'ana. Waye ya ce maka zan iya barinka? Wani ne ya ce maka za ka iya ɓata ran da har zan iya kullatanka? Babu wannan abin. Idan ma akwai ba zai yi tasirin da zai taɓa alakar mu ba. Ko da kuwa menene shi, ko da kuwa girmansa ya kai tafkin Nilu, ba zan taɓa juya maka baya ba. Wallahi ka ji na rantse. Ni ba dan kawo ba ma da na ce gobe ka fito. Amma baya so. Haka ina son dukkanin abin da yake so fiye da zatonka. Ban da haka, na gode Allah da ba fiye da ni kike son ba. Ya tare numfashinta yana kashe ta da kayataccen murmushi. Hararsa ta yi tana miƙewa. Shikenan ma to, ka ja na fasa maganar. Kuma tafiya zan yi. Kawu ya kusa dawowa. To ‘yar kawu, na ji, bari na raka ki har kwanar unguwar. In dai ba ƙofar gida za ka raka ni ba, ai da sauƙi, ina maraba. Suka fara takawa a hankali. Ko za ki mini rakiya gida? A'a, ka bari sai wani lokacin. Yanzu sauri nake dan na ci tuwo miyar zogale da zafinsa. Yauwa na tuna, yaushe za ka kai ni gurin umman naka? Garinmu da nisa sosai.
Kullum kina mantawa da hakan. Amma tunda ka zo tsawon shekara guda ban ji ka ce mini za ka tafi ganin gida ko ganin Umma ba. Wa ya faɗa miki? Idan na ce miki a kowane dare ina zuwa can ba lallai ki yarda ba. Za ka fara cikurkuɗe magana irin ta masu lalura ko? Bari dai na kawo ƙarshen kome. Wata rana da daddare za ka gan ni tsulum a gidanka. Sai na raka ka ziyarar ganin gidan da kake zuwa. Ya yi dariya sosai mai haɗe da tari. Ina fatan hakan. Wannan ma burina ne. Ka kula, kana da burirrika da yawa. Amma kuma ke kike lulluɓe da dukkanin burukan ai. Ke dai Allah ya nuna mini ranar da za ki zo da daddaren. Amin Huzaifatu. Ta furta tana mai harɗe hannuwansu tamkar turawan da aka gayyata rawa tsakiyar taro. Can ko ɗaya ɓangaren, idan zan rufe gidan nan sau 10 sai ta fita sau 10. Wannan sakacinki ne da iya ɗaurewa karya gindi. Na ce shi wankan dole ne? Idan za ki kauce daga gabanta, me yasa ba za ki rufe ta a ɗaki ba? Haba mai gida. Amari take ne da zan dinga kulle ta ko a gidan mahaukata? Ina dalilin da za ka matsar mata haka? Na faɗa maka, ba na sanin za ta fita. Yanzu ma zaune muke tana gyara min zogale. Na ce bari na kewaya, kafin na fito ta fice. Idan tsaron ya zama dole, ka kara tsayin katangar mana, amma Allah ba zan zauna ina maka gadin katuwar budurwa kamar Hamdiya ba. Motsin da suka ji a ƙofa ya saka su waigawa gaba ɗaya suka yi arba da ita tsaye tana ta zare idanuwa kamar barewa a bakin zaki. Daga ina kike? Ba saboda ke na rufe ƙofa yau ba? Kawu ya furta. Can baya na je, ka yi haƙuri don Allah. Wane ne shi yaron? Ji ta yi hantarta ta cure guri guda jin tambayar daga sama. Yaushe kawu ya san abin da nake yi? Da sauri ta gayyato juriya ta aza saman fuskarta. Tambayar ki nake, a ina kuka haɗu? A asibiti, tun sa'ad da aka kwantar da baba. Ya bi ta da kallo daga sama har kasa, yana mamakin yadda ta bashi amsa ba gargada. Shekarar ku guda kenan baki taɓa faɗa mini ba, balle ma na yi matsayin da zai nemi izinin neman ki a gurina. Kike fita da shi ko ina a cikin Kano har sai da mutanen waje suka ankarar da ni. Wai ni sahabi ɗiyata ke yawo da wani kato a gari. Ka yi haƙuri, zan hakura, amma faɗa mini wace wasiya mahaifinki ya bar mini. Shiru tai tana raba idanuwa. Tambayar ki nake yi ko? Cewa yayi ka kula da ni, kar ka bar ni na kula kowa a waje. Saboda me ya ce haka? Saboda kai ne jininsa guda ɗaya da ya rage, kuma yana so ka haɗa ni aure da yaya Haruna. Shi yayan wane ne shi a gurina? Ɗanka ne. Ke kuma fa? ‘Yarka ce, ‘yar amana. Da mahaifinki ya roki hakan a gurina me na ce masa? Ka yi masa alkawarin za ka yi duk abin da ya furta, ko da kuwa shi ne abu na ƙarshe da za ka gabatar a rayuwarka. Ba ni da miji sai yaya. To yanzu da kike kula wani, me kike son mai da ni? Ta yi shiru, dauriyar tata ta gama kaiwa ƙarshe. Tambayar ki nake Hamdiya. Kawu wallahi ina son sa ne. Ta furta hawaye na rige-rigen isa gurbin wuyanta. Baki kawai ya buɗe daga shi har matar tasa. Ya tsira mata ido yana jinjina girman zamanin da yake ciki. A'a, share hawayenki, kin san me za a yi? Na fasa jiran Harun ya dawo daga kwaleji. Nan da wata guda zan ɗaura muku aure, don haka ki ɗauko son da kike yi wa wancan ɗin ki maido shi kan Haruna, ki kuma hakura da shi, ki bani haɗin kai mu cika burin marigayi. Zuciyarta ta buga tamkar za ta tarwatse. Allon kirjinta ta fito ji ta yi ruhinta na ƙoƙarin arcewa daga gangar jikinta, sai dai hakan bai hana ta riƙe kanta ba ta fasa ihun da amsa kuwarsa ya ratsa sabon garin nasu. Wallahi kawu bana son yaya, kuma shi ma baya so na. Ni Huzaifa nake so, idan ban same shi ba mutuwa zan yi. Babanki ma sa'ad da ya auri babarki baya son ta, ba ta son sa. Wanzuwarki a nan yanzu shine zai tabbatar miki da cewar bayan auren sun so juna har suka samar da ke, babu abin da ya kashe su Hamdiya. Kawu ya furta yana sunkutar buta ya fice daga gidan.
Rarrafawa ta yi ta faɗa ɗaki cikin gunjin kuka. Auren wani ba Huzaifa ba nan da wata guda abu ne da ba ta taɓa zaton faruwarsa ba. Da girman Allah ta yi rantsuwa idan ba shi ba sai dai ta mutu ba aure. Rabin kukanta tana yi ne don tausayin kawu da kanta, sanin rabuwarsu ta zo. Ta sani tun da ya furta babu kuma wani abu da zai tada zancensa. Haka idan har ita jinin kawu ce da gaske, to kuwa tun da ta furta Huzaifa take so, ita ma babu wani abu da zai taɓa hakan. Ta tuna adanannun kuɗaɗenta da Huzaifa ke yawan bata tana ɓoye su cikin kango. Bata zaci amfaninsu zai zo mata da wuri haka ba, tabbas sun ishe ta ta yi duk abin da za ta yi, ta tafi duk inda take so ita da masoyinta su yi aure idan yana so, bayan ta haifu sai ta zo gun kawu ta ba shi haƙuri. Da wannan tunanin ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, sai dai fa ba za ta iya jira har zuwa ranar haɗuwarsu nan da sati guda ba. Dole ne ta neme shi a gobe, amma ta yaya? Sau ɗaya ya taɓa nuna mata layin gidan da yake. Da wannan tunanin wani zazzafan zazzaɓi ya silalo ya lulluɓe ta. Allah sarki, idan lissafinta na tafiya daidai wannan shine mutum na 10 da ta tambaye shi ko ya san Huzaifa, yana ba ta tabbacin bai sani ba. Malam bai fi shekara ba fa da zuwa nan. Za ka gane shi, wani dogo fari mai yawan suma. Yauwa, a sabon bankin nan Silva da aka buɗe yake aiki, ta furta cike da sarewa. ‘Yan mata, na faɗa miki ban fa san sa ba. Ni nan unguwarmu ce, a nan aka haife ni. Ke idan da bako cikin unguwar nan ni zan fara sani saboda tsabar sa idona. Ni fa bako guda na sani a nan unguwar, shi kuma ya fi shekara guda nan. Haka ba Huzaifa sunansa ba. Ki dai tunani ko dai ba haka sunansa yake ba. Kina ta banki banki, wai shi menene shi bankin, ko wata sabuwar gonar shinkafa ce? Rashin sanin me za ta ce masa ya sa ta wuce gaba kawai, sai kuma ta dakata tana sauke numfarfashin gajiya. Ta ɗaga kanta sama, idanunta suka dallare da zazzafan ranar da ta haska doron duniyar. Ta sanya tsiraran yatsunta ta ɗauke gumin da ya taho ta silin hancinta yana ƙoƙarin shige mata baki. A lokacin ne kuma ƙofar wani gida da ke can nesa da ita ta buɗe. Ya fito cikin shirinsa tsaf na jamfa da wando. "Huzaif," ta furta da wata marainiyar murya kafin kuma ta ɗaga kafa da sauri ta isa gare shi. Bai ji zuwanta ba sai ji yayi ta shiga tsakiyar kirjinsa. Hakan wani abu ne da bai taɓa shiga tsakaninsu ba a tsawon lokutan da suka yi tare. Da hanzari ya ja ta jikin gidan yana mai da ƙofar ya rufe gudun idanuwan mutane. Na wahala sosai, tun safe nake walagigi cikin unguwar nan ina neman ka. Me yasa babu wanda ya san ka? Tana jin yadda bugun zuciyarsa ya canja, sai dai hakan bai hana ta sake rungume shi ba tana sakin gunjin kuka. Ya isa, shh, ki shiru haka, ban san kuka fa. Me ya faru da har saka ki wahalar da kanki kina nema na? Me yasa ba za ki jira zuwa satin da za mu haɗu ba? Ya furta a hankali cikin kunnuwanta yana shafa bayanta. Kawu ne zai aurar da ni wa yaya Haruna nan da wata guda. Tamkar an saka baki an bushe wutar a ci balbal, haka tunaninsa ya bushe a cikin kwakwalwarsa. Sakinta ya yi a hankali jin shirin ya yi yawa, ta lalube idanuwansa da suka kaɗa jajir da ɓacin rai. Kar fa ka damu, na gama yanke mana shawara mai kyau. Ka gudu da ni can garinku a yi mana aure. Bayan na haifu sai mu zo gun kawu mu ba shi haƙuri. Ka ga a sannan ba zai raba mu ba. Ya bi ta da kallo yana gyaɗa kai tamkar marayan kaɗangare. Kika ce kar na damu? Koya mini yanda ake hana damuwa tasiri a zuciya don Allah, Hamdiya. Ke zan rasa fa baki ɗaya. Ki tafi ga wani na, amma kike cewa kar na damu saboda kina wata gurguwar shawara? Ba gurguwa ba ce wallahi da kafafunta. Ni ce na baka damar ka ɗauke ni ka kai ni koma ina ne a yi mana aure. Ba zan taɓa rayuwa da wani idan ba kai ba. Ya kamata ka haddace hakan. Yadda ya danko kafaɗunta da hannayensa yana buɗe mata manyan idanuwansa ya razana ta. Aurenki nake son yi a gaban iyayenki da waliyanki, ba auren da zan zo ina nadama ba. Sanki nake da dukkanin zuciyata, ba dan na raba ki da kowa naki ba, saboda son zuciyata.
Ki ajiye wa ranki, ni Huzaifa ba zan taɓa aurenki ba da ba da yardar kawunki ba. Ina jin zafi sosai, ta furta tana cije bakin riƙon da ya mata. Mu yi haƙuri da juna, ki manta da ni, ki kuma fice daga nan. Mu yi haƙuri da juna, ki manta da ni kuma ki fice daga nan. Cikin wani irin tashin hankali ta shawo gabansa, jikinta na karkarwa. Huzaifa, ni na hakura da kai kake cewa? Sai kuma ta karasa gabansa tana dunƙule hannuwanta ta fara dukansa a tsakiyar kirjinsa. Baka isa ba, saboda ni aka halicce ka, saboda mu dawwama tare. Ka sha furta mini haka, wallahi baka isa ba. Sai kuma ta durkushe a kasan kafafuwansa tana bubbuga kanta. Da sauri ya ɗago ta yana share mata hawaye cikin ƙarfin hali. A hankali ta saka kanta a kafaɗarsa tana sauke ajiyar zuciya. Me kike so na yi? Ina so. Me kike so na yi? Ina kike so na kai ɗimbin soyayyarki? Ina kike so in sanya rayuwata a sa'ad da wani zai nesanta ni da ke? Ya ilahi, dama zan iya dawo da ranar da na fara ganinki. Na tsani kalmar dama, ka sani ko? Da na ɗauki waɗannan kalmomin uku da suka haɗa ni da ke na furta wa wani su. Wani da ba zai taɓa barina ba, ba zan taɓa barinka ba. Ka daina wannan zaton, ka yarda kawai da shawara da na kawo. Ta yi shiru jin saukar wani abu mai ɗumi a dokin wuyanta. A gigice ta ɗago da ɗimbin mamaki da tsoro tana duban idanuwansa da suka yi caɓa-caɓa da hawaye, wasu shuɗaɗɗun zantukansa suka wuce cikin kunnuwanta. Hamdiya, ban taɓa kuka ba ko da ina yaro. Na sha ganin innata na kuka saboda yunwa, amma ni ba na yi. A gabana yunwa ta kashe babana da baffana da yayyuna biyu, kowa yana kuka, amma ni ina gefe ina kallon su. Huzaifa, kuka fa kake, menene ya girma haka da har ya fi mutuwar abbanka? Ki bar ni na yi, suna da daɗi sosai. Ina jin wani irin sanyi yanzu haka. Matsalar mu da tawa na neman kaɗar da hankalina daga jikina. Zara ido ta yi baki ɗaya tana dubansa da mamaki. Wacce matsala ce gare ka? Yanzu dama akwai abin da ke damunka baka taɓa faɗa mini ba? Wannan ne san da kake ikirarin kana mini? Har akwai wani abu naka da zan gagara sani? Ki yi shiru don Allah. Kin sani ba na son abin da zai tada miki hankali. Abin ne yana da matuƙar girma. Ban jin a 'yan shekarunki za ki iya ɗauka. Wai menene? Ka faɗa mini don Allah. Ko da ba zan iya yi maka komai ba, zan taya ka da addu'a. Menene ke damunka da zai iya zautar da kai har ka zubar masa da hawaye? Hamdiya ki bar ta sanya hannu ta rufe bakinsa da sauri tana kaɗa masa kai. Shikenan, idan bani da matsayin da zaka iya faɗa mini damuwarka, wallahi na juya na tafi, ba za ka kara ganina ba. Ta juya da sauri tana sharce kwalla, ya riƙo ta yana juyo da ita gaba ɗaya. Ki haƙuri, ba na so ki kalle ni wani mutumin banza ne. Ba zan taɓa kallon ka haka ba, ko me ka aikata ka sani ai. Wai menene? Ko giya kake sha kake son ka bari ka kasa? Wani ɗan guntun murmushi ya subuce masa. Na fi ƙarfin shan giya, kin gane ne? Sai kuma yayi shiru yana kallon rinannun idanuwanta da za ta yi kuskuren matsawa jikinsa sosai. Za ta iya jiyo bugun zuciyarsa da ya sauya cike da tashin hankali. Ya rantsa ido da ƙarfi ya buɗe yana kara taunar maganar. Ta yi narai-narai tana dubansa, ganin yadda fuskarsa har wani ja ta yi don rashin nutsuwa. Kai fa nake sauraro. Zan faɗa, amma kin gane? Ina sabon aikin da na ce miki shi ya kawo ni garin nan yau shekara guda ko? Ta kaɗa kai da sauri tana matsawa kusa da shi. To ban daɗe da fara aikin ba, na saba da manaja ɗin bankin gabaki ɗaya, yana matuƙar yaba kwazona, ya ɗauke ni kamar yaronsa na jini. To yau wata guda kenan kaddarar ta faru gare ni. Wasu makudan kuɗaɗe ya bani a cikin jaka in kaiwa wani babban attajiri gidansa. Ya kuma bani ne don kar kowa ya farga zan iya riƙe waɗannan kuɗaɗen. Sanin shi attajirin shi ya nemi da na yi shirin kamar almajiri a yayin da zan kai masa saƙon, saboda baya son a san yana da ajiya ma a bankin. Sai dai dabararsu ba ta yi ba, don kuwa ina gab da isa ga gidan, wasu mutane da ban san su su wane ne ba Suka rufe ni da duka da saran wuka. Ƙarshe suka kwashe jakar suka tafi da ita. Kinga, ya furta yana buɗe kafaɗarsa, sai ga wani babban yankan wuka ya sha ɗinki. Ta yi baya da sauri tana toshe bakinta, duk da ciwon ya warke ba ta taɓa ganin mummunar yanka irin ta ba. Ta ta to cewa suka yi ka biya su? Ta furta gaba ɗaya jikinta rawa yake. Kusan hakan, amma ta hanyar ɗora mini wani aiki mai mugun wahala da haɗari. Ya yi shiru yana sanya hannuwansa a aljihu ya zaro wani farin ƙyalle mai zanen kan mujiya. Kin ga wannan? Shine damuwata Hamdiya. Shine tashin hankalina da rashin nutsuwata. Manaja ne ya je gun wani malaminsa kan batun kuɗin. To shine ya bashi wannan farin ƙyallen da cewar idan har aka zuba jinin mace na haila a jikin wannan ƙyallen, a take wannan kuɗin za su dawo duk inda suke. To shine manajan ya bani alhakin samo jinin tun da ni ne silar ɓatan kuɗaɗen. Ya kuma gargaɗe ni da idan har ban samu ba nan da cikarsa wata 3 a bakin aikina kenan, zai kuma yi mini zagon kasa yanda ba zan ƙara samun aiki a yankin nan ba. Hamdiya, aikin nan shine dukkanin rayuwata. Da shi nake ciyar da mahaifiyata, nake siyan magungunanta, nake kula da marayu. Ya furta yana ɗauke kwallar idanuwansa. Ita kan baki ɗaya tunaninta ya ɗauke, tana ganin wani abu mai kama da tsafi kirikiri a gabanta. Da kyar ta haɗiye wani busasshen yawu ta ce da shi, amma shine baka taɓa faɗa mini wannan matsalar ba? Ai da tuni na sama maka mafita. Allah ban fi sati 2 da yin wanka ba. Ganin yadda yake zaro ido yana yin baya ya sa ta yin shiru. Kana mamaki ne? Wai ni har sai yaushe za ka yarda ina maka san da zan iya mallaka maka dukkanin rayuwata? Ta kara takunta gabansa kafin ya farga ta fisgi kyallen hannuwansa. Bari mu gama da wannan matsalar kafin na aurenmu na tafi. Ba zan dawo ba sai da abin da kake so a jikin wannan ƙyallen. Daga haka ta juya ya bi bayanta da kallo har ta ja masa ƙofar gidan a fuskarsa. Wata juyayi ya ji ta juya shi ya yi taga-taga ya dafe bango yana sauke nan nauyin nisa nishi. A can kasan zuciyarsa wani abu ke cura masa yana zungurarsa da wani mummunan kuskure da zai jawo cikin rayuwarsa. Gyalen ta fara zamewa kafin ta sa hannu ta cizge ɗan kwalin kanta, ta zube kasan bishiyar tana sauke numfarfashi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Hannunta ta duba sai kuma ta yi jifa da ƙyallen a tsorace tana bin sa da idanuwa kamar wacce ke zaton yana dira a kasa zai ɓace wa ganinta. Dafe kirjinta ta yi tana matsa cinyoyinta, jin mararta na daɗa ɗaurewa, a kowane lokaci za ta iya sakin fitsarin. Ta kara bin ƙyallen da kallo tana jin nadama na baibaye ta. Ko me ya hana ta nuna masa tsoronta? So wata zuciyar ta nusar da ita. Amma kuma ta furta masa abin da ba za ta taɓa iyawa ba. Ita fa har yanzu da ta yi jifa da kyallen ji take kamar an zuba ruwan dalma a tafin hannunta. Allah kaɗai shaidarta ba za ta taɓa iya aikata abin da ta furta za ta yin ba. Sai dai kuma a kowane tunaninta idanuwanta na hasko mata hawayensa na hasko mata girman tashin hankalin da yake ciki. Anya ta cika masoyiyar gaskiya idan ta yi shakulatin ɓangalo da lamararsa? Idan ta hofantar da matsalarsa, anya ba ta yi butulci ba kuwa? To menene mafita? Me za ta yi ta nuna masa girman soyayyarsa a gare ta? Ko ta bazama ta nemo masa kuɗaɗen? Hamdiya, ko duka ƙauyenmu zan sayar, ba za su dawo mini da abin da ke cikin jakar ba. Wasu zantukansa na kusan ƙarshe a jerin bayanansa suka yi sururu zuwa cikin kunnuwanta. Ai sai ta ciji baki tana jawo ɗan kwalinta ta fara goge ɗumin da ya jika dokin wuyanta. Cikin rashin sanin abin yi ta miƙe ta fara tafiya a hankali tana daɗa duƙunƙune ƙyallen a hannunta. A sannan ne sunan wata kawarta guda ɗaya tal ta faɗo mata a zuciya. Ta ja ta tsaya tana tabbas Hadiya na da kaifin tunanin da za ta iya ba ta shawarar abin yi. Sai dai kuma sun yi faɗa a watanni 3 da suka gabata a ranar da za su bar makarantarsu ta kwana. Tun daga ranar kuwa ko sun haɗu a hanya Harara ce ke haɗa su, ba wani abin da ke ƙara shiga tsakaninsu. Amma kuma ta san duk wannan abin jiranta take ta yi mata magana su shirya. Don haka ta juya ta bi hanyar da za ta sada ta da gidansu Hadiya. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan, sai kuma haɗu a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Labari fa yanzu aka soma. Naku ɗan Salma, ko huta lafiya. Haƙabi.